إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka mana safiyar Litinin 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 10 ga watan a uku shekara 2025. Wannan kuma shine kaset na 92 Allah ya da cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa ga iyaye mata a wannan makarantar ta mai albarka, makarantar Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah ida nufi ya sa mu kare lafiya. Taken karatun kuma shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Muna Suratul Anbiya'i, a inda jiya muka karkare karatu game da tattauna game da dalilai da hujjoji na tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine kaɗai kamata a bautawa, saboda ababai masu yawa. Ababen nan makaranta je suna da yawa ƙwarai da gaske wani suke tabbatar da hukuncin Allah. Na farko daga ci abin kanta, qul man yakla'ukum bil laili wan nahari min Rahman, cewa ba wanda ke kula da mu dare da rana, ya ba mu kariya, ya ba mu arziki, ya ba mu abinci, ba mu sha in ba Allah ba. Wannan yana cewa ba wanda ya kamata a bauta in ba Allah mai rahama ba. Sannan kuma da wani bala'i zai taso ba mu iya kare mu in ba shi din Allah ba. Sannan kuma aka aibata hankalin kafarai da kuma nuna gajiya wanda suke bautawa. Allah ya tambaye su, am lahum alihatun, suna da wasu abun bauta ne wanda da za su iya kare su daga Allah in Allah ta shi kama su? Wanda wanda ce ba su da shi, sun ɗauke su ne kawai suna bauta masu, ba ta su iya kare su daga wani abu ba. Allah na cewa su kansu gumakan da wanda ake bauta wanda ba Allah ba, idan Allah ta shi kama su ba su iya taimakon kansu ba, kuma ba sai su a ce Allah zai kama su kuma ce wai sun fi ƙarfin Allah ba. Sannan Allah ya ci gaba da bayani da ya hawaye cewa wannan wa'azi fa da manzon Allah yake wahayi ne, ba ƙashin kanshi ne kawai ba ƙirƙiraye ba, yana karantarwa ne. Innama unzirukum bil wahayi, wahayi ne nake muku wa'azi da shi, ba wai ƙashin kaina ba ne. Amma dai matsalar shine idan mutum ya zaɓata, duk wa'azin da za a masa, duk karatun za a masa, ba zai fahimta ba. La yasma'u summu du'a idza ma yunzaruna. Idan mutum ya makance, zuciyar shi ta makance, duk abin da aka karanta masa, duk inda ka yi, Allah ba zai ji ba. To Allah ka tsare mu da makantar zuciya har da ta fili din ma. Allah yana masa to wannan butulciya suke ba fa haka kawai ba fa, lalle azabar Allah fa idan ta kama su banda ba za su iya ɗaukan ta fa. Allah ce wala in masatum nafhatun min azabi rabbik, dan kyas na azaba Allah da zai kama su, za ga sun kama ihu wayyo wayyo, sun shiga uku, sun lalace. To kafin wannan ranar ihu ihu din ya kamata a gyara tun yanzu. Sannan muka ji cewa ranar kiyama akwai ma'auni za a je, kowa za a auna mashi aikin shi babba da ƙarami. Ma'auni ne na adalci, ba za a zalunci kowa ba, ba za a rage maka kyakkyawan aiki ba, ba za a ƙara maka akan mummunan aiki ba. Kuma hisabi a wajen Allah ba abu ne mai wahala ba.
Bai wuce kyafta ido ba ranar kiyama. Kar ka ga mutane ka ce ya za a yi. Sannan dai muka ji cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Musa, ana lashin manzon Allah, an ba Annabi Musa da Haruna littafi wanda ya zama haske da tunatarwa ga matsoron Allah. Su ne majin tsoron Allah ɗin, masu firgici da Allah da tare da imaninsu da Allah ɗin kuma. Wa hadha dhikru mubarakun anzalnahu afa antum munkiru lahu munkiruna. Allah ce wannan zikir, wannan alqur'ani littafi ne mai albarka wanda muka saukar da shi. Ta ya kuko za ku zama kuna musu, kuna inkarin wannan littafi mai yawan albarka? Ƙur'ani kamar da Allah ke suna mubarakun, littafi ne wanda yake mai tarin albarka. A dokokin shi akwai albarka, zallar karatun shi akwai albarka. Yanzu karatun da kuka kafin mu zo na an sa wajen minti 20 ko 15 ana karantawa. Da za a tattara maki ladan da shi za ki to ai ta tayi maka a tsaya saboda tarin albarka. To amma Allah na so ya jarba mu ne, sai bai bar abin da kowa zai iya gani ba, sai wanda ya imani shi sai ya gasgata, in ya je sai ga abin tarin abin shi a lahira. Wanda kuma bai imani ba sai ringa ta yana dan yana abin yana wasa da abin. Amma wallahi duk wanda ya zo ya ga wannan alkhairi sai ya burin ma da ma haka yake a rayuwa. Shine duk harafi ɗaya manzon Allah ce sai an baki lada 10, duk harafi ɗaya. To yanzu na san an aya ta fi 10, ko kwakuleto aka baki aka ce ƙirga sai kin aiki, ka ce ƙirga adadin ladan da ke samu yanzu. Kuma ba wani waje da aka samu wannan ladan. Ki kaddara ko da naira goma goma ne a ce za a ringa baki. Ai wallahi da yanzu masallacin nan sai an dan ba za a shigo. Ce duk wanda ta samu shigowa masallaci duk harafi ɗaya naira 10. Ina ba in an kanta harafi 1000 nawa kenan? Naira 10 so 1000. Eh? Ba shakka da sai an daru. To wallahi har lada 10 nan miliyan 10 ba ta isa maki shi ba, miliyan 10 ba ta isa shi ba. To daga cin albarka alqur'ani kenan. Daga cin albarka alqur'ani, daga cin albarkarsa shine mai karanta shi Allah na bashi kariya. Allah na bashi kariya hagu da dama ta ko'ina a rayuwarsa. Daga cin albarka alqur'ani Allah na buɗe mai karanta shi basira, ya ƙara masa haske a rayuwarsa. Kwanaki muna tattauna da wasu, na ce a'a, na ce kaga 'yan boko Allah ya sa sun gane karatun alƙur'ani yanzu, za ga suna ta sa'ayinsu tafizul qur'an, tafizul qur'an. Ko ku lura din da aka buɗe ta tafizul qur'an mai tsada, idan ya ga 'yan cikin ta ga 'ya'yan 'yan boko ne. Sai wani ce mu a'a malam ka baro. Ya ce ai ba wai sun kawo saboda wai ƙur'ani shi ya cancanta a haddace shi a fahimta, saboda wai ƙwaƙwalwar yara na buɗewa ne. Wai sun jaraba sun ga cewa yaran da ke zuwa karatu kilas masu hadda ƙur'ani sun fi ƙoƙari. Na'am haka ne, din da ka je duk wani department da faculty da aka je, inda akwai mahaddata ƙur'ani to suna gaba ne. Na ce to kuma abin da juya kenan, da abin murna ne mai murna muka cewa hankali ya dawo kan ƙur'ani, kuma in ya zama an yi ne kuma saboda hadda ƙur'ani, saboda ƙwaura ta buɗe, aka ga an yi asara kuma. Ina fatan fahimta. So daga cikin albarkar ƙur'ani shi zai buɗe maka ƙwaƙwalwa a cikin rayuwarka. Daga cikin albarkar alƙur'ani hatta neman arzikinka sai Allah ya sa maka albarka. Ko na ganin masu kuɗin garin nan dukansu almajirai ne. Mafi yawan masu kuɗin garin nan 90% 'yan kasuwa ba, ba masu cuwa-cuwa da biro ba, almajirai ne. Ƙur'ani da suka koya a garin nan Allah mai da su masu kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Aha. Ka je Kano ka gani, dan Almajiri and Sons, Almajiri Limited, haka zaka ta gansu ga sanan, wani ƙolo, wani Alaramma, duk zaka je ga jikan sun kai duk suka cika garin gashi nan. Hatta arzikinka sai Allah sa maka albarka. Kai idan aka ce za a zauna ana lissafe albarkokin da alƙur'ani ke ciki, to za ka sha mamaki. To akwai wani abu da kuma sai mutum ya karatu zai gane albarkarsa, shine duk baƙin cikin da kake ciki, damuwar da kake ciki, idan ka tasa ƙur'ani kana karanta sai Allah ya kware maka wannan bala'in.
Duk damuwar da kake ciki, kana tasa Qur'ani kana kanta, sai ka ji ka bar wannan duniya ta bakin ciki ma gaba ɗaya. Musamman kana karatu da tadabbur, ƙoƙarin fahimtar saƙon da ke ciki da ƙoƙarin gane hukunce-hukuncen da ke ciki. Kana karanta za ka kai sai wata ai sai kai kabbara ka zauna kai shiru tukuna ma tukuna. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka abin da muke cewa shine, ƴan uwa musulmi, Alƙur'ani mai girma mu riƙe shi da kyau. Kuna ji na? Mu koya 'ya'yanmu, mu tsaya mu naƙalce shi, kuma in mun karanta mun ji saƙon Allah mai aiki da shi, wallahi za mu samu wannan albarka ta Alƙur'ani. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kaga hatta shugabannin ƙasar da aka yi a Najeriya mafi yawansu da ministoci ga 'ya'yan da 'ya'yan ko dai 'ya'yan waɗanda suka yi hidima da kuɗi ne addini, ko kuma 'ya'yan wasu tsangayoyi ne iyayensu malamai ne. Mafi yawan zuwa sanan, duk da malantin ta zama kowa duniya ake nema da ita, amma dai za ga 'ya'yansu ne sai Allah ya ba su takuishi tun a nan duniya albarkacin Alƙur'ani. Ku zama ku dage a ƙura fahimci Alƙur'ani. Matsala ɗaya da muke fuskanta shine yanzu masu kantar da matanmu da yayin Ƙur'ani ɗin ƙira'a kawai suka iya. Na ba ku gane abin da ke nufi ko? Kun gane? Masu karantar da islamiyyun mata, masu karantar da yara, abin da suka iya kawai shine Ƙur'ani mafi yawa. Sai ɗan yayyafin can an Abi Huraira ƙwara biyu ku haka, shi ma bai gama fahimta ba mafi yawa. Da haka abin da ake fatan injection karatukan Ƙur'ani da fiƙin da ke ciki da abubuwa da laduba da zaka gani har Ƙur'ani tare da mutum, sai ka samu bai da shi. Abin bakin ciki sai ka sami shi da 'yan mata guda biyar a cikin makarantar. Tudun Jukun akwai ɗaya, tsallaken Dogo ɗaya, can wajen duk kuma 'yan matan shi ne. Kuma bai da ko sisi, keke ke hawa. A gani sai ka samu ya zagi waccan, ya zagi wannan, ya wancan bula abu ba kan gado kawai gashi nan haka. Amma dai muna da buƙatar waɗanda suka goge a cikin ilimi, suka goge a cikin karatu, suka gwaru a tarbiyya da gogewa ta rayuwa, a ce su ne za su ga tarbiyyar 'ya'yanmu da matanmu game da Alƙur'ani, a ce su za su karantar da su. Wallahi da kun ga canji na ban mamaki malam. Wallahi dukkan garan mutum da aka tasa da Ƙur'ani a gaba, in dai ba Allah rubuta mai tsiya ba, wallahi sai kun ga canji na ban mamaki, sai kun ga canji na ban mamaki. Allah shirye da mu. Kuma za mu sabu tashi sabon kisa insha Allah ta'ala game da kisa Annabi Ibrahim Abul Anbiya'i, wanda kuma Imamu tauhidi ne. Nan za mu tashi. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Na'am, ya isa. To, Allah maɗaukakin sarki yana ba mu kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Abul anbiya'i. Annabi Ibrahim ganiyun an da ta'arif, ba sai an dogon zance game da bayanin Annabi Ibrahim ba. Wato ana ce da shi baban annabawa, yana ga cin annabawan da suka sha ambato a cikin Alƙur'ani. Sura ɗaya biyu sai ka ga ambaton Ibrahim, ɗaya biyu za ga ambaton Ibrahim, saboda gwagwarmaya da ya yi wajen kafa tauhidi da karantar tauhidi da haƙuri akan matsalolin da ya fuskanta a game da aƙida da tauhidi. Nan ma wata ƙissa ce za a ba mu tashi yadda ya kara da baban shi, ya yi kara da mutanen gari, ya kara da sarkin gari akan tabbatar da tauhidi. Kuma abin mamaki, yana yaro tun a lokacin Allah ya buɗa masa. Wato kusan cewa ita harkar nan ta da'awa, ta kira zuwa ga addinin Allah fa aiki ne sai an jajirce. Kuma taron makiya bai sa a fasa, taron 'yan ada da wanda ba su yarda bai sa a fasa ko a ja baya. Ina fata kun fahimci wannan abin. Shine Allah ce wa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimina. Haƙiƙa mun ba Annabi Ibrahim rushdahu, mun ba shi shiryarsa, min qablu, tun kafin ya zama annabi, ay min qablu annabuwa, kafin annabta ta zo masa. Wani ka ce min qablu ay min qablu ita'i Musa at-Taurat, kafin annaba Annabi Musa at-Taura. To ala ayi halin kowace fasa ka ɗauka, sai dai al'awwal zai fi na farko zai fi zama daidai, cewa tun kafin ma ya zama annabi, kafin Allah ya aiko shi, to Allah ya ba shi shiriya. Mecece shiriya da Allah ya ba Annabi Musa, Annabi Ibrahim kafin ya zama annabi? Kamar ka ce yana yaro, ya tashi Ibrahim ya ga cewa garin su abin da ake bauta gumaka. Wato akwai ɗakin bautar gumaka ƙatoto haka, akwai ogan gumakan ƙato gwangwame mai gashi nan gingirgim, ga idanu amma bai gani, ga hannu bai motsi da su, ga ƙafa baya tafiya, ga kunne baya ji. Kai, Allah ka raba mu da bata. Ai ko da kallo ka san wanda bai kamata tura shi kai kamata a yi faɗi ta. Sannan a ƙasa kuma akwai wasu gumakan haka tsilli tsilli mai na ƙabilu, ƙabilar wani ga nasu ƙaramin gunkin, ƙabilar wani ga nasu ƙaramin gunkin, gashi gashi nan haka. Mewa wannan su ne assistant ɗin shi wannan babban. Kun gane kuwa? Wai ta wani mutum yake ga Professor Abrafiu sun haɗa ina ne, yana wa'azi kan bautar gumaka da suke, sai suka sai ce mashi ai su suna yi sun san Allah shi ke biyan buƙata, amma wasu suna rage wa Allah aiki ne. Kun gane? Wato aka roƙi wannan sai su ɗan screening ɗin matsalolin. Kai, Allah shi kyauta mala, Allah kawo mu da kafirci mala. To me wa ƙananan an aje su ne supporting ɗin shi wannan babban gumakin gashi na ɗaki. Wannan bautar da mutanen Annabi Ibrahim suke kenan. Sannan baicin wannan kuma suna bauta wa rana, suna bauta wa wata, suna bauta wa taurari. Kun ji wannan nau'in? Ga rana da wata da taurari a sama, nan ƙasa kuma ga gumaka. Sannan akan fita wata rana kuma a je a sabis a wajen gari, mai akwai wani gunki a can wajen gari kuma duk za a haɗu gaba ɗaya, kamar idi kenan nasu. Haka Annabi Ibrahim ya tashi ya gani ana yi a garinsu. Baban shi ma daga cin ogogin masu wannan bauta ɗin. To da ya tashi sai ya fara tambayoyi irin na yara. Falamma ra'a alqamara bazigan qala hadha rabbi. Da ya ga wata ya fito, wata ya fito, dare yayi kenan. Shar masu bautai suna ta bauta, masu bauta wata suna me suke cewa oho, ya suke ba Allah bai ba mu labari ba, amma yana da masu bauta wata din. Suna yi, suna yi, suna ta masa, suna masa. Sai ya tambaye su, wannan shine Ubangiji na shi wannan wata? Suka ce ƙwarai ko Ibrahim.
Maza a fara bauta. Ce to shikenan, a zuba mu gani. Ana tafiya, gari na wayewa, sai ce to na zo don Allah nan, akwai wasu bukatu nake. Sai ce to, suka ce ai yanzu ba baya nan, sai in dare yayi fike fitowa. Sai ce shi kuma kenan in akwai lokacin da yake, akwai lokacin baya nan. To lokacin da yake ne yake amsar bukatu, lokacin da baya nan kuma mai bautar sai ya shiga uku kenan. Ya ce to gaskiya la uhibbu afilina, duk Allah da a neme shi lokacin ba a same shi ba, da shi ba ruwana da shi. Kaga ya dasa masu bauta wata mene hujja, ya kafa musu kusa, sai ya ƙyale su. To babu amsa. Da rana ta fito shikenan sai zo ce wannan fa, aka ce aha, ai Allah rana kenan, masha Allah. To me yake a yana amfana? Ce to shikenan a bauta mai kuska ce dare na yi, ina rana? Babu. Sai ce to ina Allah naku na? Suka ce ai ka san baya fitowa sai in gari ya waye. To shi to ai shi ma wannan bai kamata abota masa ba. Yace in ana buƙata baya nan gaba ɗaya, ya za da shi kenan? To taurari su ma aka dabe sun ɓace. To da suka kasa bashi amsa, har sai da Allah dukkan hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha. Mun ba Ibrahim hujjoji na hankali akan jama'arsa, yayi masa tambayoyi sun kasa bashi amsa. Rana suna rana da wata da taurari suna amfanar ko cutarwa, ya ake neman su a rasa su? Suna da naƙasu kenan, kamata zama constant suna nan kenan, amma ba su yanzu. Sai ce kai jama'a, wallahi tallahi ba ni ba abin da kuke bauta gaba ɗaya. Na fuskantar da hankalina, na fuskantar da bautata ga wanda ya halicci rana ya halicci wata shi kadai. Ba zan haɗa shi da shirka ba, haɗa shi da komai ba. Ibrahim ce na fito fito, na yi baran-baran da su, ba ruwana da su, ba ruwana da ku. Ce wannan gajiyayi, akwai wanda ya halice su su ma, to wanda ya halice su ɗin nan shine ya halice ni, to shi ya kamata a bautawa. Ina fatan kun mutu abin. To shine wanda suka ce walaqad atayna Ibrahima rushdahu, shiryar da Allah ya basa shine irin wannan logic abubuwa da ya ringa kafa wa ƴan uwansa mutane. A lokacin ba wahayi aka yi mashi ba aka ce kai ai ranar nan ba Allah ba ce, ba wahayi aka yi masa aka ce wata ba Allah ba ne, a'a, logically Allah cusa masa wannan shirya din. Akwai wata mata kwanaki ta zo nan makarantar mu, wata baiwa Allah, ta ce garinsu ana bautan gumakan nan da shrine, irin wuraren bautan nan. Ta ce tun tana yana take ganin wani abu bai dace ba, za a ce ana bauta wani abubuwa din, su ke kaza, su ke kaza, amma ba ta ce ban da aya ban da hadisi. Ina fatan fahimta. Har ta zo cikin musulmi ta rayu ake ta gane ga addinin musulunci tana yin shi, kuma fa ta ce wa a matsayin ana musulunci ne ba ake haka, kuma ga gumaka ga sanan nan wajajen abuci ne haka. Wasu ga Allah na kimsa masa shiriya. Kusan duk ɗan adam ma in ba na mata, annabi yana cewa yana da wani element a jikinsa wanda ke nuna masa ayyukan alkhairi na banza. Shi sa kaga mutum in zai mutu aikin banza sai ya ji, in dai ba zuciyar ta yi so gaba ɗaya ba. Annabi ya ce duk sanda mutum ya saba Allah, wani bakin ɗigo sai ya ɗiga a cikin zuciyar, sai ya fara naso. Idan ya ƙara, ya ƙara naso, ya ƙara ina naso, har zuciyar sai ta zama ta baki gaba ɗaya. Annabi ce sai a wai gari mutum bai san abu mai kyau ba, bai san mummuna ba. To in ba haka aka kai ba, in dai musulmi akwai ragowar musulunci akwai tuba, duk sanda zai abu mai kyau sai ya cewa fa wannan fa abu mara kyau ne fa. In ya gama sai ya san mara kyau ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, to akwai shiriya da Allah ke kinsa mutane. Allah ka kinsa mana shiriya. Allahumma hadina fi man hadaita. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, atainahu rushdahu min qablu, mun bashi shiriya sa kafin wato zama annabi. Wa kunna bihi alimina, Allah ce ko mun kasance muna sane da shi. Wa kunna bihi alimina, ai alimina bi annahu ahlun bi an yuha ilaihi. Mu Allah ce mun san cancantarsa da a zaɓe shi a cikin dukkan al'ummarsa, a yi masa wahayi a cikinsu. Allah ce idh qala li abihi, Yayin da ya ce wa mahaifinsa, mahaifinsa sunansa Azara, kamar da ya zo a cikin suratul An'am, wa idh qala Ibrahim li abihi Azara, baban shi sunan shi Azara, ya ce da babansa wa qaumihi, da jama'arsa gaba ɗaya. Wato ya fara da gida, sannan ya haɗa da jama'arsa. Na ce jama'a haddawa har da sarki Namarudu, sarkin garin, kun tuna wanda ya ce ana uhuyi wa umitu. Sarkin garin ya ce shi ma fa Allah ne, ga kuma wancan allolin, ana uhuyi wa umitu. Ibrahim ya ce a'a, baka kashewa baka rayawa. Da ya ce bari nuna maka yaro, sai ya samo mutum guda biyu, sai ce a kashe wannan, wannan kuma a sake shi. Sai ce gashi na kashe na raya, in ji Namarudu kenan. Kun gane? Wato wannan surori akwai fa'ida wajen discussion yadda ake kafa hujja da tattaunawa a babi na aƙida tauhidi. Yanzu Ibrahim ya ce a ai ba kai ka kashe su ba, za a zauna a ta musu a nan ko? To sai Ibrahim sai ce to mun ji ka kashe ka raya ko? To aje wannan maganar. To ni Ubangiji na yana fito da rana ne ta gabas, kai kuma tun da kai Allah ne, to ka fito da taka rana ta yamma ne. Kaga ai ba musu a nan ko ba haka ba? Yi buji-buji haka sai fa buhital ladhi kafara, gaba dai sai dumauce, yaron nan baka da kunya, wato reni ya zo kan ma kenan, abun ma wallahi zan cire ranin babanka. Ya fara masifa. Kuma ci abun ko? Yawwa. To Annabi Ibrahim da ta riga gabarin yi wa mahaifin shi wa'azi, haka da ma'asaitin kare su da wa'azi, haka kuma ake so. Wato duk san da ka zama wani abun, to ka fara shiryar da gida, gida ta fara jin abin da ke gabanka. Amma ka sani ba fa dole gidan ta amsa ba. Ya kai mai karatu, ba dole in kai gida su amsa ba. Me yawa ma akwai reni tsakaninku. Sai ce mene ma hadhi tamathil tamtun laha akifuna. Yace da su gaba ɗaya, wai waɗannan gumakan da kasance kuna bautawa, me amfanin su? Shine ma hadhihi tamathil, ai ma naf'u hadhihi tamathil. Wayannan gumaka su ne tamathil, jami'i na timsal, timsal guda ɗaya, tamasil gumaka da aka sassaka aka zana. To me amfani da suke muku? Antum laha akifuna, kun duƙufa ka'in da na'in kuna bauta masa, me amfanin su? Ya kamata su ba da amsa ko? Me ya kamata amsa su bayar? Su ce suke saukar da ruwan sama, suke kaza, suke kaza ko? To ba da masu ce haka. Qalu sai suka ce wajadna aba ana laha abidina, mu ma da muka tashi mun tadda iyayenmu suna bauta musu ne, da haka ba mu da wata hujja ta bautar su sai ta kalidanci. Yadda muka ga iyayenmu suna yi shine muka dora akai, ta kalidanci kenan. Iyayenmu ne suke yin haka. Ta kalidanci na ga cin abin da ke halakar da mutane da yawa a duniyan nan, cewa ai iyayenmu suna yin haka, iyayenmu suke yin kaza. Wallahi wannan nan ya gama gamsuwa ɗariƙa ba addinin musulunci ba ce, amma wallahi ba zai bari ba ne, saboda in ya bari yana cewa to baban shi ya halaka kenan, maman shi ta halaka kenan da ke ɗariƙa. Wani ya gane shi an cin nan kafirci ne, amma wallahi ba zai bari ba saboda iyayen shi na yi. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. Suka ce iyayenmu ne muka suna yi kawai, amma ba hujja gare mu ba. Qala sai ce laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Sai ce laqad kuntum, lalle kun kasance, antum ku kanku, wa aba'ukum da iyayenku din da kuka samu suna bauta masu, fi dalalin mubin, kuna cikin bata bayyananniya. Ya fito karara ya ce da ku da iyayenku da sarakunanku duka kuna cikin bata bayyananna, in ji Annabi Ibrahim. Yanzu sai a ce in ka faɗo irin wannan magana ce baka da usulubi, sai dai ka ce eh to akwai dai gyara a cikin lamarin, a dai duba. Ibrahim kuma cewa kuna cikin bata, haka ne ko ba haka ba? Kuna bata. Amma duk wanda ke wa'azi faɗa gaskiya muraran, yanzu zargin shi ake da rashin iya wa'azi. A wajen mutane yanzu wanda ya wa'azi shine mene? Idan zai kira kafir sai ce abokan zamanmu, ko karuwa da ke iskanci sai a ce mai zaman kanta.
Ko ba za a ce da karo ba. Kun gane? Giya sai a ce da ta mene? Ba za a ce gira ba. Sai a ce da ta mene? Sai a ce ruwa. Ko ba ka ba, ko a ce barasa, Hausar da ba kowa ya fahimta ba. Wiwi sai a mata wani suna daban. Ɓarawo ɗan gwamnati sai a ce gwamnati, sai a ce da shi menene? Sai a ce mene? Kuɗin sata nan sai a ce mene? Albarka office. Haka suke cewa albarka office. Duk wasu sunaye wanda ke sa a ɗabi'ance ɗan adam ya ƙyamaci abu, to sai a zare shi, sai a sa wa abun suna mai kyau. Kamar yadda manzo Allah ya ba labari, dama annabi ya faɗa cewa ƙarshen zamani za a yi wani zamanin miyagun abubuwa sai a canza masu suna, a ba suna mai kyau, decorated, wanda za ga yana jawo, yana da attraction, yana jawo hankalin mutane akai. Wallahi shirka yanzu a wajen da yawa mutane ba sa jin daɗin faɗanta, bid'a ba a jin daɗin faɗanta, sunayen saɓan Allah da ake ba jin daɗin faɗansu. Yanzu ku duba mutumin da ƙato da kai, ƙato mutum ɗan shekara 40, wani wace 40, wani ɗan shekara 30, ya samu ta yarinya ɗan shekara 20 ko 18 ko 22, suna tarawa ana ɗaukan su, wai kuma sai a ce wai jarumi da jaruma. Kuna kuwa kallon abin nan kuwa? Ɗan iska ne fa. Sunan shi kenan al'ada Hausa, sunan shi kenan addinin Musulunci. Duk mai bayyanar da fasikanci a Hausa sunan shi ɗan iska. Haka ne ko ba haka ba? In dai za ka bayyanar da fasikanci a fili, sunanka mene? Ɗan iska. Mu a da ko sigari taba kake sha, da an ga za ce ai wani ɗan iska ne. In ya zo ne masa, wa zai ba wani ɗan iska aure? Wa zai wani ɗan iska aure? Yana taba kawai ke sha. Da wani tana wannan ya kama 'yan mutane yana tarawa da ita, gashi ana nuna mutane ga ta tsirara ita ma, a kuma sai a ce wai jaruma. Kaga an gyara sunan. Asalin jarumi mutum ne wanda kowa na so, wai bai san jarumta? Mata man za su yi aure, daga ci abin ke sa su aure namiji ma shine suka jarumi ne. A ga cewa in an tashi dan ba zai kada mutum, in an tashi ɗaukan kaya zai ɗiba da yawa. Haka ne ko ba haka ba? Ziyarar ƙarfin zuwa ya nemo. To wannan yana cin alamun tashin kiyama, canza wa miyagun abubuwa suna a ba su mai kyau. Sunaye masu kyau kuma sai a mai da su munana. Yanzu musulmin da ya riƙe addini sau da ƙafa, ya sunan shi? Eh, fundamentalist ko? Da turanci a ce da shi fundamentalist, fanatics ko? Eh, in ba ya sa ba sai a ce da shi bai nema terrorist. Da wasu a ce ɗan ta'adda, ɗan tsaurin addini, ɗan gani kashenin addini. Dole ka canza abin. Amma wacce da ke iskanci, wacce da ke iskanci ba za a ce star. Kuna lura da mugun abin da aka yi? Me aka haka? Saboda ana so a haɓaka wancan iskancin. Wannan aikin kirkin da ke zaune da duniya lafiya ya kawo da ci gaba da albarka, shi kuma ana so a rage mai kima, a wulaƙanta da shi, a mai isgilanci. Shi yasa ake da wata aƙida yanzu a Najeriya ko ce a duniya, wai ta sunanta interfaith. Interfaith wata aƙida ce wai ita tana so ta kawo wani yanayi ne da za a zauna gaba ɗaya ba wanda ke jin haushin wani, ba wanda ke muke ne yake jin haushin wani. A sa maka shakka a cikin addini, a wayi gari da kai da Kirista da Bayahude da mai bautar rana, wai kana gan cewa ba a san wanda zai dace ba ran lahira, ba a san wanda zai dace ba, kai dai kana yi iya ƙoƙarinka ne. Ko kuma a ce to ka ɗauki imanin cewa yadda kai ma kake bautar Allah fa, shi ma wancan da ke bautar Jesus Allah yake bautawa, mai bautar Yahudu shi ma Allah yake bauta, kai imani da haka. Kuma mene, kai appreciating, ka yaba abin da yake shi ma. Da haka sai a zauna babu gyara akan duk wani abu, da haka ba cas ba as. Kuma wannan aƙidan muna ga tana bayyana kwanan nan. Akwai ta matsala da bai zina so magana ta ba.
Matsalar da ake magana kan wata magana da wani malami Makari a maganar kamar da hadisan manzan Allah suna cewa hadisan manzan Allah suna fa'idantar da zannu ne, ba suna fa'idantar da yaƙini ba, ba yaƙini ba ne. Wai in aka ce an Abi Hurairah radiyallahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba, sai a ce a wai eh wannan hadisin a ka dai ji shi kashi 70 kana ganin eh annabi ya faɗa, kashi 30 kuma kana ganin annabi bai faɗa ba. Haka suka ce fa. Amma duk da haka za ka yi aiki da shi, amma dai tare da wacce ragowar shakka kashi 30 ɗin. Allah shi kyauta. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan karatun an daidai ajin shi, amma shi kanshi wannan magana ita kanta bid'a ce a cikin addinin musulunci. Domin salaf, sabon manzon Allah, ba ruwansu da maganar waye kawo hadisi, adadin mutum nawa ne, idan dai mutumin kike ga suna amsa. Musuluncin duk da aka yada a duniya da labarin mutum ɗaiɗai ne galibansa. Mu'adh bin Jabal da ya je Yaman, shi kaɗai je kai masa musulunci kuma suka amsa ka'in da na'in. Abu Musa shi kaɗai ya je da sauransu. To amma wani salo da na ga an ɗauka akan wannan kes ɗin, na ce ba lokacin da so magana kan abu, amma magana ce ta tsoko da magana. Salon da an ɗauka a wannan zamanin yanzu shine da Professor Malam Sani Umar Rijiyar Lemo wai da Makari, daga cikin zaluncin da ake shine kwatanta wannan mutanen guda biyu. A shekarunsu ba ɗaya ba ne, a iliminsu ba ɗaya ba ne, fagen da suke ciki ba iri ɗaya ba ne, goge wasu a cikin harkar da'awa ba iri ɗaya ba ne, abubuwan ma duk ba ɗaya ba ne. Wa ana ƙoƙarin a ce wai faɗa ne na manyan malamai a janye baki. Me na manyan malamai? Wannan tun a cikin nukuba karatun da nan fa, tun a nukuba, don da kanta nukuba, in dai malamin shari'a kanta nukuba ya san da wannan karatun. A nukuba an koya maka nukuba, ka san da wannan karatun. Ba za a ce wani magana ce ta manyan malamai. Irin wani malamai ake nufi kenan? Wai usadai da sauran malamai ja baki su shiru. Sai ga wani malami yana zuwa, abin da ya ban mamaki irin Malam Ibrahim Khalil da ke ƙoƙarin nuna cewa wannan matsala ce kawai ba ta ata da jijiyar wuya a kanta ba. Amma ina zargin malamin nan an yi Ahlus sunna ne kuwa? Wallahi ina zargin wannan Ibrahim Khalil an yi Ahlus sunna ne kuwa? Wallahi. Domin maganar da Malam Sani Umar Jilibu ita ce maganar Ahlus sunna. Amma maganar cewa duk kowanne yana da dalili, duk abin da yake wasu ka goyi bayan shi shine ke daidai. Dan wasu malamai sun tafi riyi akan magana kaza, musamman mutakallimuna walladhina ta'assaru bi ilmi kalam, dan sun tafi akan wata magana. Mu Ahlus sunna muna da bambanci dan bid'a a manhajut talaqqi wal istidlal. Mun sha bamban dan bid'a. Daga cikin inda muka sha bamban da yan bid'a akan manhajut talaqqi wal istidlal shine akan magana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu muna da imani in dai sai inganta imani jazimi ne. Wannan shine aqidar salaf, ita ce aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ku zo kawo mutane rudani cewa wai ba a sani ba, tunda an yi saɓani wannan magana a bari ta manyan malamai ce, har da ƙwarin nuna cewa wai lokacin balaga ilimi ne. To Malam Duksani ba wai balaga ya nuna ilimi ba balaga yi ba. Ina fatan kun tona ba. Kuma aqidar sunna ake kara wasu ma ga suna cewa wannan magana ce ta malamai a cire baki akan wani. A'a, magana ce tsakanin malami na Ahlus sunna da yake kare sunna da malami dan bid'a da ke kare bid'a. Na sha ga muku Makar dan bid'a ne, amma yana da wata sura ce da yake ta dabarbaru da yake da su, zai tabbatar da wani fuska ta aqida Ahlus sunna, zai zo kuma wani wajen zai rusa abin gaba ɗaya. Na taɓa ji shi yana magana kan cewa salaf babu shakka aƙidar su ta fi kuɓuta da zaman lafiya, amma in dai bayani ake so sai aƙidar khalaf. Sannan kuma har yanzu mutane suna ruɗuwa saboda yana ba su kuɗi, yana ba su kujerar Maka da aikin hajji da sauransu kenan. Al-Imam Ibn Taymiya a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa ya ce duk wanda aka kawo maganganun 'yan ɗariƙun nan, ya ce ai maganganun suna ɗaukan wasu ma'anoni masu kyau, ya ce ka san wannan cewa ba wai Ordinary dan bid'a ba ne, ya ce oga ne a cikin su. Mu muna bin maganar manyan malamanmu na musulunci, muna auna duk abin da ya zo, duk abin da ka faɗa sai mu ga mai malamai su a can, sai mu saka aka wannan sikeli din. Amma maganar hadisi ma za yi fidu zannu ko yaƙini, a inda ya inganta kamar da Malam Albani faɗa, wallahi ba ma shakka. Wallahi duk abin da muke na addini da ka gani ba mu da shakka akai. Amma kai da kake da zannu, kake da to kashi 30, je kai ta zo kashi 30 ɗinka. Abin da mutane ba su gane ba akan wannan matsalar, yanzu an ce akwai zato kashi 30 ko kashi kaza kaza kan abin. To da a ce za ta tsaya sun ce eh, ko da yake yana fa'idantar da zato ne, amma yana wajabtar da aiki, ai ba nan ta tsaya ba. A haura magana ta gaba shine in an zo babin aƙida cewa Allah na saukowa daga sama ya zo saman duniya ɗin nan, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi da wannan magana ɗin. Kun yarda da wannan aƙidar? Za shi a ba mai da ba, saboda hadisin ba mutawatiri ba ne, wala yafidul yaqina. Allah sa kun ga inda matsalar kenan. Idan kuka yarda da waccan matsalar, kun rushe wannan aƙida da hadisan manzon Allah ne kadai suka zo, bai zo a cikin Qur'ani ba. Ina fatan fahimta. Kamar hadisin tambayi cewa aina Allah, hadisi ne da ya zo ta hanya ta hadisin manzon Allah wanda ke ba mutawatiri ba ne. Da haka ce to ai wannan hadisi ne kuka ce gashi hujja ne, ai ba hujja bace, saboda hadisi ne zanni subut. Aqidu ne na manzan Allah da suka tabbata a hadisan manzan Allah za a rushe, sannan a sa maka reni. Za mu yi magana insha Allah ta'ala. Wallahi akwai mutumin da irin waɗannan mu'tazila masu irin wannan aqida din, wata ran yake bayani cewa wallahi shi da zai ga Amash, Amash ya ce mashi annabi ya faɗi wannan hadisin Abdullahi dan Mas'ud cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badan ummihi 40 yawman kaza kaza. Yace shi bai da wannan hadisin ba. Ai hanyar da aka buɗe kenan, hanyar da aka buɗe kenan. Ce shi bai da wannan hadisin ba kenan. Mutane za su yi select na me kenan? Na hadisan. Dama ga wasu ma sun ce ba su da hadisan ba gaba ɗaya. Zai kuma selecting kenan na hadisan manzo Allah. Da aka ce shi bai da shi ba, inda an mashi nan zai ce bai da ba. In auzuri ya ce har in aka kai ga manzon Allah ya ce mashi eh, ni na faɗi wannan hadisin, zai ce gaskiya shi ma wannan bai da wannan magana ba. Aka kai har ya ce idan da Allah ne zai gaya mai wannan hadisin da kanshi, ku ji fa, sai ce ya Allah, da sai ya ce Allah baka yi adalci ba. Mutane in ba san aqida Ahlus sunna ba su ja baki su shiru ka wannan. Wannan magana ba yadda suke suranta ta ba haka take ba. Ba magana ce ta magana za a yi aiki da kaza ko ba abin nan ko wani saɓani tsakanin mali, magana ce game da aqida. Allah sa mu dace. Za mu yi maganar nan a wannan tsokaci ne kawai gyara. Allah kyauta. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Da haka kamar da Imamu Shankidi ke faɗa cikin Suratul Ma'ida, wa'azi wa lokacin yakan zo da mene? Uslubi layyin. Al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar yakan zo da uslubi layyin, ka lallausa magana ka gyara. Amma wallahi akwai lokacin da ya ce sai an sa shidda wal qaswa sannan wa'azi ke bayyana. Anan Annabi Ibrahim in ya biye su, to ina daga kuna bautar ranar nan dai da gumakan nan, to ba a san dai da ashiri ba a san wanda ya dace ba, amma da ko dan hada da bautar Allah, ha ina abin da kuke gaba ɗaya bata ne, iyayen ku su ma akan bata suke gaba ɗaya. Abin da ke da shine Annabi Ibrahim zai faɗa nan gaba, shine sai ce mene? Qalu, suka ce da shi, ajitana bil haqqi am amta min al-la'ibina? Kai Ibrahim, ka zo mana da gaskiya ne ko cikin wasa kake maganan nan? Ma'ana faɗin da kai cewa da mu da iyayen muna cikin ɓata, wannan magana haƙƙun ce ko la'ibun ce? Ma'ana wasa gaskiya kake da gaske kake? Ma'ana in gaskiya ne wannan magana kana nufin no going back kenan. Idan wasa ne kuma to abin da sauƙi kenan, sai a raha a tashi kawai kenan. Ina fata kun ci abin nan. Suna neman bayanin wajen Annabi kenan. Qala, sai ce, bar rabbukum rabbu samawati wal ard. A'a, abin da nake nufi Shine waɗannan ba su ne ubangijinku ba, ubangijinku shine ubangijin sammai da ƙasa, allazi fatarahunna, wanda ya ƙirƙire su. Wa ana ala zalikum min shahidina, kuma da ni da ku akan haka cewa Allah ne ya halicce ku, ya halicci sammai da ƙasa, duk muna iya ganin haka ɗin kuma muna iya shaida haka ɗin. Da inda ku duk dai muke akan wannan abin cewa sama da ƙasa Allah yi, kuma ɗin Allah halicce ku. Ma'ana Ibrahim ba wasa yake ba kenan ko? Allah samu dace. Na'am, ka karanta? To sai ce watallahi, ga wata magana ita ma mai zafi. Annabi Ibrahim ce na rantse da Allah, la akidanna asnamakum, wallahi sai ne wa gumakan ku makirci, ba da an tuwallu mudbirina, bayan kun juya kun ba da baya kun tafi idi. Ba mun ce suna zuwa wajen gari idi ba? Ya ce to in kun tafi idi lalle zan zo zan gumakan nan naku makirci, zan shirya masu makida. An gani ko? Wani lokacin al'amur bin ma'ruf sai an sa mene? Sai an sa ƙarfi. Ashe Annabi Ibrahim ya tattari gatari mai kaifi ya aje, ya bar abun a zuciyarsa. Da haka wani abun za ka yi bar zuciyarka kawai kake yi, kaka ba kowa labari. Su dai sun je na cewa wannan gumakan bai kamata abota musu ba, wannan ba alloli ba ne. Suna je na wannan magana ɗin, ya ce kuma zai ɗauki mataki a kai, amma ba san me zai yi ba. Ashe ya ɗauki wani style a zuciyarsa. Ba da an tuwallu mudbirina, bayan kun juya kun ba da baya, lalle ilallan sai na yi maku, sai na wannan gumakan makirci. Na'am, me faru?
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Na'am.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Na'am.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Na'am.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Hasbuk. To sai ka ce faja'alahum juzazan. Annabi Ibrahim sai zo ya sanya wannan gumaka ya gunduwa gunduwa, juzaz, ya fatata suka zama gutsu gutsu haka ya sassara su. Aka ce lokacin za a fata bautar waccan ta wajen gari kenan, shi ma ya bi su. Ana tafiya sai ce fa nazar nadaratan fi nujum fa qala inni saqim. Yace ban da ƙarfin motsi gaskiya zan koma gida. Ce ta koma gida ai tunda an faro da kai akwai ladan tafiya ma. Ya dawo ya shiga ɗakin malam ya samu gumakan nan ya fara dungure masa kai kenan. To ku yi wani abun za ku iya, kuna alloli ko in za ku yi kuna abu, ya dungur wannan ya tuntsire ya faɗi. Kun fahimta? Ya fara saras da mene gatari, kaw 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 kaw. Kuma yana ashe suna daɗe a wajen bauta ɗin tunda gumakan da yawa. Ya gutsu gutsu da su, ya gutsu gutsu da su, ya ragarraga da su gaba ɗaya. Shine fa ja'alahum juzadan, ya mai da su gutsu gutsu, illa kabiran lahum. Ku duba experience da basira da Allah ya ba Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah da kai ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatin man nasha. Kaga da ya rusa su gaba ɗaya, ashe akwai abin da ya ɓoye yake so zai kafa hujja da shi ne. Da haka sai ya ɗauki gatarin sai ya sa wa mene kabiruhum, babban su, babban gunkin da ke gaba, Da ya daddatsa ƙananan, sai ya aje gatarin a wuyan shi kawai, ya rataya mashi haka. La'allahum ilaihi yarji'una, mai yiwa su koma gare shi su tambaye shi, eh, kai babban gunki, eh, mun ga an wa ƙananan ka ta'addanci, ba mu labari waye yi masu wannan ta'addanci din. Ina fatan fahimta. La'allahum ilaihi yarji'una, mai za su koma wajen shi tambaye shi. Kuma abin da ya kamata ake nan, hala sun mai rashin kunya ne ƙanana, ko ya sa su aiki ba su yi ba, to ya daddatsa su, ya aji gatari a nan, kamata su tambaya, eh, babban gunki, ya aka yi aka daddatsa wannan? Tunda ai in ma dai ba shi yayi ba, dole dai ya ga wanda ya zo daddatsa ko? To ko dai ba labarin shi yayi, ko kuma ya ba labarin ai wane ne ya zo daddatsa. Kun ga logically da ake bi wajen isar da sako kenan. Suna zuwa suka haɗa bala'i, suna shigowa suka ga allolin sun butsu butsu a ƙasa. Ina fatan fahimta. Kai Allah, mun gode maka da kai mu musulmai, dan mu taɓa bauta kowa ba. Allah ya kamata musulmi ga godiya ga Allah a musuluncin da Allah ya mashi fa. Qalu, suka ce, man fa'ala hadha bi alihatina, ai qala ba'dhum li ba'd, sashi sukan ga cewa waye ye wannan aika aika ga wayannan allolin namu? Kun fahimta? Suna binciken waye, kuma suna inkarin cewa ai mummuna abu. Innahu lamina zalimina, lalle wanda yana aiki yana cikin azzalimai, yana cikin azzalimai. Ya za ka zo ka samu Allah ka sassare? Wannan ai zalunci ne. Oh, ikon Allah, har Allah ma ana zalunta kenan. Sai da irin su dan anti ko? Eh, su Allah dan anti, wai dan anti shi ma Allah ne wai, kuma yana ta fama da rashin lafiya da ciwo. Qalu, sai suka ce, sami'na fatan, mun ji wani dan samari, wani saurayi, yadhkuruhum, yana aibata su, shine yadhkuruhum bi aibin, yana aibata su cewa su ba alloli ba ne, ba su kamata a bauta masu ba. Da haka shine mai kenan, dole shine suspect kenan, domin duk garin bawon da aka je na wannan magana din sai shi kadai. To duk da ba a gan shi ba, ya zama kenan, ya zama suspect kenan, a je a zo da shi. Da haka ka iya maganganunka, kar garin magana ka je kai maganar da ba ko ba ka ke ni ba, ka zama suspect. Allah sa kun fahimta. Fatu yuqalu Ibrahim, ana ce da shi Ibrahim, wannan yaro dama ya cika gari cewa wannan bai kamata bauta musu ba. Qalu, manya manyan sai suka ce, fatu bihi ala ayunin nasi, ku zo da shi a gaban mutane, kowa ya gani, sarki ma ya gani, la'allahum yashhaduna, mai yiwa a cikin mutanen a samu waɗanda za su ba da shi da cewa sun gan shi lokacin da yake wannan mummunan aiki na rusa gumaka ɗin, sai zama an kafa mai hujja kenan. To shi kenan, a ƙaddarawa kenan an zo da Ibrahim, gashi na an taho da shi, an taso shi. Da aka zo wajen sarkin garin, ƙalu, shugaban suka ce, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ya kai Ibrahim. Wato ana da lallashi, wannan yana cewa akwai rauni cikin lamarinsu, wai an dan bashi wani window ne ko zai dan tuba. Anta fa'alta hadha bi alihatina Ibrahim? Kai Ibrahim, kai ne kai wannan mummunan aiki ga allolin nan namu? Suna expect ce ayi haƙuri, sun dan bashi wannan ƙofa kenan. Sai shi mai wannan waiwai magana sai ce, qala bal fa'alahu kabirum hadha, sai a'a, ai wannan babban nasu shi masa, ba ku ga gatari a wuyan shi ba. Wasu malamai suka ce sanda Ibrahim zai wannan magana din, sai da daga hannunsa ya nuna haka, ya ce ga babban su nan, wannan shine yayi haka. Suka ce ma'ana haka din Ibrahim ba zai ƙarya ba. Idan ya shiro ce fa'alahu kabirum hadha, kai tsaye wancan, amma tun da yana shi nufin wannan hannun nasu a wajen halittar Allah, hannun shi na sama da halittar dab abin nan jimadat. Allah sa kun fahimta. Kun gane? Bal fa'alahu, amma su me za su fahimta? Gunki ake nufi ko? Amma shi na nufin mene? Hannun shi. Na fata kun fahimci wannan abun. Wannan shi ake cewa tauriya. Ta akan yi haka in ta kama mala. Mata dama kun goge da irin wannan. Haka ne ko ba haka ba? Su faɗi magana, namiji sai ya zurra ya tafi wajen, amma dama ba nan suke nufi ba.
Sai ya je kawai sai wata aka ba mai hujja da abin da ya faɗa ko kuma abin da abin haka da haka suka ce shi haka ya halatta a yi tauriya a ce ga wannan abu. Amma duk da haka kusan abu ranar lahira sai Ibrahim ya dana sanin wannan magana, sai ya ce to in aka je ri aka same shi, Ibrahim kai ne baban annabawa, kai ne kaza kaza, ka zo ka roƙa mana Allah a zuwa a hisabi. Sai ce ni ku rufa mun asiri, wane ni? Ba ku ga na yi ƙarya ba a duniya? Wanda ya ƙarya ke da bakin magana. Wannan abun fa shine fa ya ce na datsa gumaka da hannaye na, an tambaya na ce bal fa alau kabirum hadha. Ta da malamai sai ce tauriya ce yi, amma ita tauriya ma da ke ta halasta ma fa, amma shi yana ganin wannan dai akwai matsala. To yau a rayuwar mu ƙarere no muke yi. Aikin zo tafsirin Qur'ani ko? To yanzu wannan hadisi yana nuna mana, yana wannan ayat tana kan tsoratar mu akan ƙarya ne fa. Baicin tauhidi da kafa hujja kan tauhidi nuna mana ƙarya babu kyau. Da haka ki saba wa kanki da gaskiya, komai taka ja maki ta biya. Wallahi duk inda wahalar gaskiya take tafi daɗin ƙarya wallahi. Wallahi ku saba da faɗin gaskiya, ko a waya kake riƙe makareciya, amma kurga kun saba. Hello, kana wallahi ina waje kaza, ga ta a can wajen kuma. Ina fatan fahimta. Kina ina kaza kaza, barki gani ma, bari jira sai ga an ta an ba ƙarya, ko taski kai na ƙarya sunan shi ƙarya. Ku kiyaye. Ina fatan fahimci abin nan. Amma tauriyar da kuke tsakaninku da maza wannan ko ba za a hana ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma ƙarya muraran haramun ce. Annabi Ibrahim zai tsaya gaban Allah yana tsoron wannan magana. Magana ta biyu da Annabi Ibrahim zai tsorata a gaban Allah shine magana cewa da suka yi tafiya da matar shi Saratu, wata mata ce Allah ya kera mai mai kyan tsiya, ya tafi da wani sarki ya kama ta, aka tafi da ita, sai da aka tambaye shi cewa ke, aka tambaye shi wannan wace ce a matsayin ya take, sai ce ƴar uwar shi ce, amma matar shi ce, amma yana nufin ƴar uwar shi mene a musulunci. To amma kuma sai yake ganin wannan ɗin ma akwai matsala. Kai Allah ji kanmu Abu Ammar, wannan ɗin ma akwai matsala. Sai ƙarya ta uku da yake gani ko shine wannan ne ma?
Inni saƙon.
Yawwa, sai wannan tafiya da aka yi wajen gumaka da ya lafiya shi lau, ya ce inni saqim, yana nufin bai da ƙarfin zuwa wajen bautar gumaka, amma duka yana jin tsoron wannan maganganu a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Amma kyau kin ƙarya goma kin yi har azumin nan wata ba ta jin kunya tana azumi amma tana ƙarya. Kina azumi, duk wanda ke azumi te ƙarya, wani malamin ya ce azumin ta ya lalace ma gaba ɗaya. Ibn Hazm az-Zahiri ya ce da wanda ya ƙarya da wanda ya gulma yana azumi, to ya asara azumin shi gaba ɗaya. Ya ce gara ma ya ci abinci. Amma ba na ci ku ci abinci wanda ya ƙarya ya ci abinci ba ne, amma ina ga muku labarin yadda magana take da tsauri ne a wajen malamai. Allah kara mu da ƙarya. Ya ce bal fa'alahu kabirum hadha, ya ce wannan babban nasu shine ya aikata masu wannan. Yana nufin mene? Yana nufin shi kansa, ba yana nufin wannan babban gumakan ba. Sai ce fas'aluhum in kanu yantiquna. Amma in shi ba zai faɗa ba, su da aka wuta dan ku tambaye su mana, sai su ba ku labari. In dai suna magana sai su ba ku labarin waye masu wannan abin. To za mu ja birki sai Allah kai mu gobe, sai mu tashi akan wannan kisa ta Ibrahim alayhi salatu wassalam. Abin da muka yi ne dai Allah ka ba mu lada, Allah ka sa aljanna ta makoma a gare mu, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, ka tabbatar da sunna. Na'am. Yawwa, kwanaki mun bayani cewa ana iya yanka saboda neman biyan buƙata, amma muka ce ba yanka da malaman tsibbu ke cewa a yi ba. A ce ke kawo kaza butsa ko fingi ko bakar kaza ko bakin akuya, ko ba irin wannan ake nufi ba. Yanka ya tabbata, ga Allah ce inna salati wa nusuki nusuk. Yanka kina da buƙata, Ya halasta ki so rago ki yanka, bismillahi, ki yanka da nufin zaki sadaka da wannan abin, Allah ya biya maki bukatarki. Ki yanka naman nan ki sadaka, ko kaza ce kika yanka da sunan kina neman biyan buƙata wajen Ubangiji, ki sadaka da wannan nama da kika yanka, ko sa ko wani abu dai. Wannan ba wanda ce kuskure ne, hasali ma addini ne yin haka din. Kuma yana ga cin abun ma da mutane suka nagile suka manta da shi a cikin rayuwa yanzu. Ko ka sai motoci za su hanya, sai ka yanka raguna ko mene, ka ce ya Allah ka tsare motocin nan da wannan yanka da na yi. Ya halasta wannan, yana ga cin addini. Za aka ce bai halasta ai wani ba sai Allah shi kadai. Allah samu dace. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.